To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku iya gano password na kowane irin Wi-Fi ne aka yi connecting ɗinku a kan kwamfutar ku. So yadda za ku iya gano wannan password ɗin na kowane irin Wi-Fi ne da aka yi connecting ɗinku a kan kwamfutar ku, sai ku zo daidai nan start button, sai ku danna right click. Kuna danna right click, sai ku zo daidai inda aka rubuta network connection, sai ku danna. So a nan idan ya buɗe, sai ku zo inda aka rubuta change adapter options, sai ku danna shi. Da ya buɗe, sai ku zo daidai nan zaɓi na uku inda aka rubuta Wi-Fi, sai ku danna shi. So a nan wurin sai ku zo daidai nan inda aka rubuta wireless properties. So yana buɗewa, sai ku zo zaɓi na biyu, wato security tab, sai ku danna shi. A nan wurin yana buɗewa, sai ku zo daidai nan wurin inda aka rubuta show characters, sai ku yi enabling ɗin shi. Kuna enabling ɗin shi, nan take zai nuna muku password na Wi-Fi da aka yi connecting ɗinku kamar yadda kuke gani akan wannan kwamfuta. So masu kallon mu, wannan shine yadda za ku iya gano password na kowane irin Wi-Fi ne da aka yi connecting ɗinku akan kwamfutar ku. A bidiyo na gaba za mu kawo muku yadda ake gano password na kowane irin Wi-Fi ne da aka yi connecting ɗinku akan wayar hannu. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Fasahar Zamani TV domin kallon abubuwa da suka shafi kwamfuta, wayar hannu, social media da masu sauran fasahohi na zamani. Da fatan za ku yi liking wannan bidiyo, za ku yi sharing, sannan kuma za ku yi subscribing akan wannan channel.